Zo da shiri ya zo da bindiga.
To jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A jama'an duniya masu kallon mu ta wannan tasha tamu ta Ashafan Kiɗa TV. A jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da yammaci. A yau muna tare da ɗan Bahagon Sha'aike bayan kwana biyu irin ƙoƙari da muka ga yana yi, a musamman jamawa masu kallon wannan tasha tamu ta Ashafan Kiɗa TV. Ɗan Bahagon Sha'aike suna mana tambayoyi, suna ganin ƙoƙarinka, suna ganin hazaƙarka. Bayan kwana biyu irin damben da ka yi da ɗan Bakude, da jiya da ka samu nasara da ka bige ɗan Bakude shekaran jiya kenan, yau kuma a jiya ka samu dambe da tsakaninka da kai da ɗan ba wannan ɗan Gosha. To ɗan Bahagon Sha'aike, barka da haka. To kana tare da masu kallon mu a wannan tasha tamu mai albarka ta Ashafan Kiɗa TV.
Wata kan dai to sarauta ikon Allah.
Ka ɗaga bakinka, 'yan kallo suna ji.
Wannan abin dai kawai dai an kawai dai ikon Allah ne, ikon Allah ne.
Na'am.
Ikon Allah ne.
To ɗan Bahagon Sha'aike, ran da ka bige ɗan Bakude muna ganin kamar can baya ɗan Bakude 'yan kallo na kudu ma suna ganin kamar ya fi ƙarfinka, sai ga shekaran jiya Allah ya baka nasara akan ɗan Bakude, ka miyo ta kisa. Lokacin da ka kashe ɗan Bakude, ya ka ji a ranka?
Sarauta ikon Allah. Wallahi gaskiya to ko ni na yi mamaki.
Ka ɗaga murya
Na'am.
Ko ni na yi mamakin wasan.
Na'am.
An yi wasan ma ban ma san zai kai haka ba.
Na'am.
Kawai dai mun yi.
Baka taɓa tunanin za ka buge shi ba?
Wallahi ban taɓa tunanin.
To me yasa?
Sannan ba. Eh.
Me yasa?
To.
Kana tunanin ya fi ƙarfin kan ne ko dai?
A'a. Bai ba ƙarfi na ba gaskiya.
To lokacin da ka buge shi, ya ka ji a rayuwarka kai?
Eh.
Ya ka ji a rayuwarka? Lokacin da ka buge shi, ya ka ji a rayuwarka?
Eh, abin da dai an kallo suke.
Daɗi ka ji ko haushi?
A.
Kamar ba Bahaushe ba.
Sarauta.
Eh? Daɗi ka ji ko haushi lokacin?
Ai Allah.
Ka ji daɗi?
Eh sosai, na ji daɗi.
A to jama'a masu kallon mu, a ɗan Bahagon Sha'aike na gidan na sanin gidan ɗan Kande ya ce lokacin da ya bige ɗan Bakude ya ji daɗi a rayuwarsa. To sai ga ta jiya dambe ya haɗa ka da kai da ɗan Gosha, mun ga an yi kare jini biri jini. Shi wannan damben ya aka yi, akwai wani gyara ne a ciki? Kun je wurin malamai ne ko dai kun je wurin bokaye, wurin 'yan tsibbace tsibbacen ku?
A shi da yaron bai tsaya, gudu yake.
Wai a haka ma bai tsaya?
Wallahi bai tsaya.
To inda ana tsaya da za a yi.
Wallahi ana tsaya.
To mun ga kuma a cikin a lokacin da ana yayin cikin dambe akwai musamman wani mai gida naka da ya kira ka gefe yana maka faɗa har da duka, na a dukkan alamu dai abin da yake nuna ma gyara kayanka ba zai zama sauke mu raba ba. A lokacin kuma ka dawo ka sake sabon salo. To she baka wani konsen ne koko ya ake yi, ya abin yake? Ko kai ka sake tunani da kanka kaga kai bari ka sake mai taku?
Cewa in gyara, na buge shi na riƙe abuna da kai. Sai yasa na gyara.
Ok, shine faɗin da yake ma. Wato lokacin da ka riƙe shi ka buge shi amma ka ki saki ne ya faɗi.
Eh haka ne.
Gaskiya ne. To ya ka ji damban ku da ɗan Gosha jiya?
Eh a.
Kai ka sha wahala ko shi?
A wallahi ni ban sha wahala ba, shi ya sha wahala.
To jama'a masu kallon mu, muna godiya da bibiyan mu da kuke yi ta Ashafan Kiɗa TV. To kun ji daidai bayani daga bakin shi ɗan Bahagon Sha'aike irin yadda ya samu nasarori a cikin dambensa na kwana biyu. To me za ka ce masoya kuma?
Ba abin da zan ce masu, Allah Ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri.
Daga murya.
Ba ku buƙatar wani taimako irin haka ko na malaman ku ko na kuɗi ga masoya 'yan kallo na waje?
A sarauta to dai na taimakon ne to a ana so.
To 'yan kallo namu na Jamus zuwa kuda, ka san ko ina mutum yana da masoya. Za a ga mutum yana da masoya kudu, yana da su guru maɗa. Haka ne?
Eh haka ne.
To ɗan Bahagon Sha'aike kamar yadda yake magana suna buƙatar gudunmuwa ta ko addu'a ko ta kuɗi
Haka ne.
ga wanda Allah ya ba iko. Muna yi kowa fatan alheri daga Ashafan Kiɗa TV. Ku saurari wannan tasha tamu ta Ashafan Kiɗa TV. Ku biyo mu.
Dambe ya ɗau lauya. Sula Madago. Bahagon Sha'aike